نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, ci gaba da karatun littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Munziri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi, daga wannan masallaci ne albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello a nan garin Kaduna. A yau ranar Talata, a ranar 18 kenan yau ko nawa? 18? Na'am, ranar 11 kenan ko? Na'am, ranar Asabar ne 8, 9, 10, 11. Yau ranar Talata 11 ga watan Jumadal Akhira, hijira shekara 1447, daidai da ranar 2 ga watan 12, 2025. Za mu tashi a darasi na nawa kenan? Jazakallahu khairan. Darasi na 36, me aka ce a wurin? Wa an Uquba ne? Ni ban samu fitowa da littafi na ba, ban san wannan littafin ba wata alama. Hadisi na nawa ne a wurinku? 380 kenan. To, na gani. Wa an Uqba ibn Amir? Nan ne? Masha Allah, masha Allah. Wa an Uqba ibn Amir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya'jabu rabbuka min ra'i ghanam. Wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana farin ciki ga wanda yake kiwon awaki, ala ra'asi shaziyatin, Allah ya gan shi akan wani ɗan mulmulan dutse, lil jabali, yu'adhdhinu bis salati wa yusalli. Ya fita kiwon awaki daji, lokacin sallah yayi, shi kaɗai ne fa, daga shi sai awakin shi, amma da lokacin sallah yayi sai ya samu wani mulmulan dutse, shine shaziya. Kun san idan kana tafiya, kaddara hanyar Zaria ne ko hanyar Abuja, sai ka ga wani dutse kamar an ɗora shi akan wani, kuma kowa haka ya gan shi, ba a san sanda yake a nan wurin ba. Wannan duwatsu da suka ɓaɓɓantalo, ɓantalallun duwatsu, su ne a Larabci ake cewa shaziya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya tafi kiwo shi kaɗai, daga shi sai dabbobin shi, sai lokacin sallah ya yi, sai mutumin nan ya samu wannan ɓantale na dutse ya taka ya hau, ya hau dutsen yana kiran sallah. To wannan abu yana burge Allah, Allah yana son wannan al'amari. Shi fa kaɗai zai yi sallan, amma sai ya hau wannan shaziya ɗin sai ya dinga kiran sallah. Akwai wata unguwa a Zaria, wuraren aviation. Wato mutanenmu, Allahu akbar, al'ummanmu da kake gani ta Najeriya, musulman Najeriya, Allah ya ɗora mu akan alkhairi da yawa. Idan kana karatu sai ka dinga ganin abin da baka ɗauke shi komai ba, ashe iyayenmu da kakanni karatu ne a aikace, yana nan a littafi suna yi, amma ta yiwu su ba su ma karanta shi a karatun baƙi yadda muke yi ba, amma tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu a aikace ne yake. Unguwan nan da nake magana ta Zaria, wuraren aviation ne, suna Falladan ko? Falladan. Kafin na ji Hausa, in na zo wucewa ina ce na ga rubuta Falladan, ina tunanin wani maganin ciwon kai ne, Paladin ko menene. To, wato ainihin kalman Falladan kalmomi biyu ne ko? Da mene da mene? Yawwa, da fa ne da mene? Da ladan, da fa da ladan.
To ka gani, hadisin da muke karantawa yanzu yana nuna mana ashe wannan sunan na Falladan, shi ladanin yana aiki ne da wannan hadisin da yau muka buɗe da shi. Ake ba mu tarihi cewa lokacin da Shehu Usmanu ya turo da tuta zuwa Zaria, ana maganan a cikin tarihi, oral tradition ne, cewa a nan Falladan nan aka fara yada zango kafin a shigo cikin birnin Zaria. To a lokacin da akwai wani ladani, idan ka wuce wurin shiga Falladan ɗin, ka wuce hanyar da za ta ɗauke zuwa Katsina ɗin nan, daidai a opposite ɗin aviation, daga ka ɗan wuce daga hannun daman ka za ka ga wani dutse shimfiɗaɗɗe. To da akwai wani dutse a wurin da bai kai wannan ba, shine fa ɗin. In aka ce fa, dutse fa shine ɗan dutse ƙarami wanda ya ɗan toho haka, bai tudu ba, ɗan ƙaramin dutse. Ɗan ƙaramin dutse ne za a gan shi a ƙarshe, ake cewa fa. Eh, ka san in wani ya ce maka ya ji Hausa, ka ce me ya fa? Ya ce to me ya fa kuwa? Eh, to bai ji Hausa ba, fa shine ɗan ƙaramin dutsen nan. To shi ladanin da ke wurin, kaga nan ana maka lissafin shekaru 200 baya ne. Ladanin da ke wurin, da akwai wani ladan wannan faɗin yake hawa yana kiran sallah. To shine sai ake ba da kwatancen wurin ana cewa Falladan, dan ladan yana hawa faɗin yana kiran sallah. Daga nan unguwan ta samu suna unguwar Falladan Zaria. To kaga ashe wannan abu da ya faru yadda ake ba mu tarihi, tarihi ina cewa oral tradition dan ba a littafi na karanta ba, wanda ya karanta history ya san meye oral tradition. Yawwa, Malam Abdullahi ya bani Hausa, ya ce kunne ya girma kaka. To wannan magana da ake faɗa na asalin sunan garin, kaga ashe wani abu ne da ya samo asali daga hadisi. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana son bawa wanda yana kiwon awaki, idan lokacin sallah yayi sai ya hau kan fa ya kira sallah. Ashe hawan kan fa a kira sallah da yake cikin littafin nan, ashe abu ne sananne wurin mutanenmu. Har akwai unguwa ma da take da suna haka saboda hawa kan fa ɗin a kira sallah. To gashi a hadisi kuma. Na'am? To ba ruwana. Yace mene? Yana hawa kan wannan ɗan dutse, yu'azzinu bis salati, ya kiran sallah, ya kwaɗa kiran sallah akan fa, wa yusalli, kuma yayi sallah. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, wannan abu Allah yana son shi. Kai kaɗai a gona ka gama aiki, ka kwana kiran sallah kai kaɗai fa, kuma kai iqama kai sallah. Allah na son wannan. Sai Allah ya ce, unzuru ila abdi hadha, ku kalli wannan bawan nawa, yu'azzinu, kun gan shi yana kiran sallah, wa yuqimu sala, yana iqama, ya khafu minni, saboda tsoro na. Qad gafartu li abdi, Allah sai ya ce wa mala'iku, to na gafarta wa bawan nan nawa, wa adkhaltuhu aljanna, ya ma zama dan aljanna. Da kiran sallan nan da ya shi kaɗai a gona, ba mai bin shi jam'i, amma sai da ya kira sannan yayi iqama. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Ash-shaziyya, ma'anan ash-shaziyya bi fathi shin wa kasr wa al-mu'jamatayn wa ba'dahuma ya'un musanna ta'tiya mushaddada wa ta'u ta'nith hiya al-qit'atu, wani dan ɓangare ne tanqatu min al-jabal da ta bantalo, yadda na faɗa, in kana tafiya akan hanya za ka ga wani dutse kamar an ɗora wani dutse akan wani, to irin wannan da ya bantalo din. Walam tanfasil minhu, amma bata balle ba daga dutsen ta faɗo, amma ga ta nan dai kaman an ɗora dutse kan dutse. To shi sai ya samu wannan sai ya hau ya dinga kiran sallah. To Allah na son wannan. Ma'ana dai ya hau abin da yake da tudu kamar yadda wancan ladanin na Falladan yake hawa fa ya kiran sallah. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man azzana 12 sana, duk wanda ya samu shekara 12 yana ladanci, shekara 12 yana kiran sallah, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a gare shi. Wannan hadisi ne sahihi li ghairihi, dan haka ya tabbata wanda duk ya shekara 12 yana ladanci, aljanna ta wajaba a gare shi. Wa kutiba lahu bi ta'zimihi fi kulli yawmin 60 hasana, kullun in ya kiran sallah lada 60, wa bi kulli iqama 30 hasana, duk iqama lada 30. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wal Hakim wa qala sahihun ala shart al Bukhari, hadisi ne ingantacce.
Isnadin shi isnadin Bukhari ne. Qala al-Hafiz wa huwa kama qala, fa inna Abdullah ibn Salih katibul Laythi, wa in kana fihi kalamun faqad rawa anhu al-Bukhari fi sahih. Dan haka rijal na isnadin rijal al-Bukhari ne. Wa ruwiya, to mun dai riga mun samu ingantattun hadisai ko? To wannan ruwiya din yakan kawo ne yan rakiya ne, amma hadisan da muka karanta guda biyu ɗin nan, na farko hadisin Allah yana son mutumin da yake kiran sallah shi kaɗai a daji, hadisin Allah yana ba ladani lada 60 in yi kiran sallah, lada 30 in yi iƙama, kuma wanda ya samu shekara 12 yana kiran sallah ai mai albishir shi ɗan aljanna ne. Wa'annan hadisai duk sun inganta. To daga nan kuma sai malam ya fara kawo wa ruwiya. Da wannan ruwiya din ana magana akan isnadin shi, akwai magana, amma asalin maganan dai ta tabbata, falalan ladanci ya tabbata a musulunci. وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أذن محتسبا 7 سنين. To kaga shi wannan da aka ce ruwiya, sai ya ce wanda ya ladanci na shekara 7, amma kun ga ingantaccen hadisin wanda ya ladanci na shekara nawa? 12 shine wanda ya inganta. Faqad kataba Allahu lahu bara'atan minan nar, rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun gharib. Wa an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza kana ar-rajulu bi ardi qayyin ko bi ardi qiyyin, idan bawa ya kasance a ƙasa da take fako, ƙasa da take babu shuka gaba ba shuka baya, shine qiyyin da kasaran kafin da tashdid liya. Fahanatis salatu, lokacin sallah yayi, kai kaɗai a saharan Allah, falyatawadda, to mutun yi alola. Fa in lam yajid ma'an, in ba ruwa, falyatayammam, ya taimama. Fa idza qama salla ma'ahu malakahu, in shi kaɗai ne fa ya miƙe zai yi sallah, to mala'ikun shi za su bi shi sallah. Wa in azzana, in ko yayi kiran sallah, wa aqama, har ya hada da iqama, a to mala'iku biyu ma ai ba su kaɗai za su yi sallah da shi ba, har da ƙari. Salla khalfahu min junudillahi ma la yura tarafahu. In dai mutum shi kaɗai ne a gona ko a daji yayi kiran sallah yayi iqama, to Allah zai turo mai da mala'ikun da ba a san adadin su ba, za su bi shi jam'i. Shi ma wannan hadisi ne ingantacce, rawahu Abdurrazzaq fi kitabihi al-Musannaf kenan, an Ibn at-Tamimi an Abi Usman an-Nahdi anhu. Abu Usman an-Nahdi shine ake cewa Abdurrahman ibn Mul. Wannan tabi'i ne mai girma, dan ya girmi da dama daga cikin sahabbai. Shi Abu Usman an-Nahdi, wato lokacin da ya zo Madina, ya shigo Madina ne kwana 2 bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a san da ya zo Madina ma shekarar 60. San da ya zo Madina sa'an Abubakar ne, amma ya girmi Umar. Shine ake cewa ya yi shekara 60 a jahiliya, ya yi shekara 60 a musulunci. Shine ake cewa duk cikin tabi'ai irinsu kalilan ne waɗanda suka ruwaici hadisi wurin al'ashratul mubashsharuna bil janna. Shi Abu Usman an-Nahdi ya karatu wurin Abubakar, yayi wurin Umar, yayi wurin Usmanu, yayi wurin Ali, yayi wurin Abdurrahman, yayi wurin Zubairu, yayi wurin Talha, yayi wurin Sa'ad, yayi wurin Sa'id, yayi wurin Abu Ubaida. Dukka goman nan duk yayi karatu wurin su. Shi kadai gayya. Sai da ya wurin shekara 120 a duniya ya yi wafati. To shine ya rawaici hadisin daga Salman al-Farisi. Alqiyu bi ƙasar al-qaf wa tajdid al-ya'i hiya al-ard al-qafar, ita ce ƙasa fako wacce take ba shuka ba wani abu, kuma mutum ya kiyaye sallah a ciki. Allah ne iko, babu wanda zai kalle shi in bai sallan ba ma, ba wanda zai ce me yasa bai yi ba, amma ya ji tsoron Allah ya yi sallah. Allah ka dawwamar mana da ni'imar sallah. Allah ka dawwamar mana da ni'imar sallah. Wallahi sai na kasa ganewa, sai na kasa ganewa, wato wanda bai sallah ko kuma wanda ba musulmi ba, yaya yake rayuwa? Sai mu ce alhamdulillah. Yanzu fa wanda bai sallah fa ko wanda ba musulmi ba, wai in ya tashi bacci kawai sai ya ɗau kofi da buroshi, in ya buroshi kawai sai ya shiga gari. Ikon Allah, Allah mai halitta, shi kuma wani halitta ne, shi kuma haka yake. Wannan kaman ba mutum ba, Allahu akbar.
Allah mun tuba, Allah ka dawwaman mana da ni'imar tauhidi da ni'imar sallah. Malam, ka tashin nan ka je kai tsarki, ka kama ruwa, ka zo kai alola malam, ka yi azkar ɗin farkawa daga bacci ma tukunna, sannan ka yunƙura ka yi tsarki, ka yi alola, ka zo ka yi nafila, ka yi sallah malam, ka yi azkar ɗin bayan sallan asubahi malam, sannan ka shiga gari ai ta bugawa da kai malam. Ai lafiya lau wallahi, Allah ya mana komai. Allah ka dawwamar mana da ni'imarka. Alhamdulillah. At-targhibu fi ijabati al-mu'azzin wa bima yujibuhu. Kwadaitarwa game da in ana kiran sallah me ake cewa, kuma a dinga amsa kiran sallah. Wa ma za ya qulu ba'da al-adhani, in an gama kiran sallah kuma me za a ce? Wato abubuwa ne guda biyar ake buƙata game da a kiran sallah, abubuwa guda biyar ne. To su ne za mu karanta a wannan babin. In mun gama sai mu tambaya a lissafta mana guda biyar ɗin. Bari mu karanta mu ji. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: idza sami'tumul mu'azzina, in kun ji ladan, faqulu misla ma yaqulu, duk abin da ladan ya faɗa ku faɗa. Abu na nawa kenan? Na ɗaya kenan. Duk abin da ya faɗa ku faɗa. Kawai dai wurin hayya ala sala ne za ku canja ta da la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falahi ku canja ta da la haula wala quwwata illa billah. رواه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي بن ماجه. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن، إن كنت ladan، فقولوا مثل ما يقول، ku faɗi irin abin da yake faɗi. Summa sallu alayya, sannan ku yi min salati. Mun samu na nawa? To, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha asharan, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mai 10. Summa sallallahu liyal wasila, sannan kuma sai ku roƙa min alwasila. Bayan salati sai roƙon wasila. Na nawa kenan? Uku. Fa innaha manzilatun fil jannati, wannan matsayi ne a aljanna, la yanbaghi illa li abdin min ibadillahi, ba mai samun wannan matsayi, bai dace ga kowa ba sai ga wani bawa daga cikin bayin Allah. Ma'ana in ka ji an ce la tambagi illa li abdin min ibadillahi, to ma'ana ana magana ne akan abin da mutum ɗaya kaɗai zai samu. Duk inda ka ji an ce la yanbaghi, to ana nufin fa abin da mutum ɗaya zai samu ne. A cikin Ƙur'ani ba haka Annabi Suleiman yi addu'a ba, ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ma'ana mulkin da ni kaɗai zan yi irin wannan mulkin, kuma Allah ya bashi. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kama wani shedanin aljani, Annabi ya ce har na kama shi na shaƙe shi sai da na ji danshin miyan shi a hannuna. Aljani da wuta aka yi shi, amma halittar shi yanzu ba wuta ba ce, har yawu gare shi, kamar mu ne da ƙasa aka yi mu, amma mu ma mun zama nama da sauransu. Annabi ya ce na yi niyyar na ɗaure shi a ginshiƙi daga cikin ginshiƙan masallaci, sai na tuna da addu'an ɗan uwana Annabi Suleiman, ya ce la yanbaghi li ahadin min ba'di. To kuma shi ya mallaki aljanu ko? Eh, to ka gani, wa min ash-shayatin kullu banna'in wa ghawwas, kaga ya'malu lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Shi Allah da ya sahale wa wa'annan. To kawai sai Annabi ya sake shi. To Annabi fa kenan ya ce ya tuna da addu'an Annabi Suleiman, amma da zai ɗaure shedanin a masallaci, ya ce sai an wayi gari yal'abu bihi subyanu ahlul Madina, sai yaran Madina ma sun zo sun gan shi suna tsokanar suna wasa da shi. Sai ya ce na tuna, sai Annabi ya sake shi. To yanzu da akwai wani malami da zaka yadda ya ce maka wai yana ta'amuli da aljani, baka ɗauke shedanin malami ba ne? Inda annabin da ya fi kowa ya ce ya kama amma ya saki, saboda Annabi Suleiman ya ce la yanbaghi li ahadin min ba'di. To yanzu sai wani ya ce wai shi yana da rauhanai. Eh, to in yana da rauhanai, rauhanan tafiya jahannama kenan, abokan tafiya gare shi, amma dai ba na Allah da Annabi ba. Eh, kai babu wani alaka tsakaninka da aljani malam.
Ba abin da ya haɗa ka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aiki Abubakar ya dinga yi wa aljanu wa'azi? Ya taɓa aiken Umar ya yi wa aljanu wa'azi? Shine yake musu wa'azi, wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Shine kuma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Haka nan ga hadisai nan da dama wanda Annabi ya je yi musu wa'azi, su ma aka samu sahabbai masu ilimi daga cikinsu suka ci gaba da karantar da 'yan uwansu. Mu yanzu ba mu da buƙatar mu je mu karatu wurin wani aljani, shi ma aljani bai buƙatar ya zo ya karatu wurin mu. Kowa harkar shi daban, kowa ya ta kan shi, kowa harkar shi daban. Don haka baka da wata maslaha da mu'amala da wani aljani, baka da shi, kowa ya ta kan shi. Sahabbai ba su yi ba, kai ma ba wanda ya ce ka yi. In kuma ka ji wani yana tutiya yana da aljanu, yana mu'amala da aljanu, to ka san cewa ya saba wa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu ruqiyya kuma su ji tsoron Allah su ma. Na ɗan saki hanyar karatun, amma masu ruqiyya, wai sai ka je an ce mutum ya zo ya ruqiyya. Malam, in za ka yi wa mutum addu'a, kai ne addu'a. Annabi ne ya ce man istata'a an yanfa akahu falyaf'al. Wanda zai taimaki dan uwan shi, duk wanda zai iya yayi. To dan uwanka bai da lafiya, ka tofa mai Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna da Ayatul Kursi da abin duk da ka iya ka tofa mai. Amma wai ka tofa mai yayi kakari, sai kuma ka fara, to wane ne nan wurin? Domin kuma ya aike ka? Sai ka ji ya ce ai shine Godwin. Ya ce to kai Godwin, ku nawa ne a cikin wannan matan? Sai ya ce su 40 ne. To ita matan mota ce, Makapolo ce ita? To in ba ita Makapolo ba ce, ta ina Makapolo mutum nawa take ɗiba? Sun kai 50 ko 60? To wani ma zai ce aljani 100 ne a ciki. To Makapolo ce? Can sai ya ce to yanzu ka fita. Sai ya ce ta ina za ka fita? Sai ya ce zai fita ta kai ne. Ya ce zai fasa mai kai, kar ya fita ta kai. To ta ina za ka? Sai ya ce to zai fita kafa. Ya ce a zai fasa mai kafa. Ta ina? To zai fita ta hanci. Sai ya atishawa. Sai ya ce to yau Godwin ya fita. Sai ya ce sorawa ne. Sai a ɗan makala murya, sai a ce to yanzu kuma John ne. To kai kuma John, yanzu saura kuno? Sai ce yanzu saura su 79, na 80 ɗin ya fita. Wato in mutum yadda aljani ya rena shi ko, wallahi in mutum yadda aljani ya rena shi, ba makaryata irin aljanu. Sai su mai da kai sakarai. Sai to shi kuma sunan shi John. Sai a ce to kai ma John fita. Sai ya atisha, to John ya fita. Saurawa ne? Sai a ce saura Cecilia. Au hamma da mata a cikin motan? Eh, haddasu. To ke kuma Cecilia ta da zaki fita? Ita ma ta fita. Saura kuno? Saura su 77. Wai an dinga yi kenan. Sai ka ji mutum ya zo yana tutiya, yana ai jiya da ne wa wani ruƙiyya, aljani 80 na fitar ne da shi. Sannu majanuni. To aljani 80 kai ka gansu ne kawai dan dai sun mai da kai sakarai? Malam, kana ruƙiyya ka ji mutum wai zai maka magana, ka ce ba na jin maganan ku, ni kawai ina addu'a ne. In ka gama addu'a, ka samu littafi Hisnul Muslim, ka ba mutum mara lafiya, ka ce kiyaye azkarus sabahi wal masa, kai baka magana da aljanu, sai an jima. Allah, kada mutane su buɗe wa kansu kofofin fitina. Mun sha jin irin wannan. Kaji mutum ya zo yana cewa na fitar da aljani 20, na fitar da aljani 30, na yi wa aljanu kaza dukan tsiya. Duka ne irin wa'annan maganganu. Kar mu koma hanyar shirka da sauransu. Ruqiya da akwai ruqiya a addini, masul jinni akwai masul jinni, amma kada mutum ya yadda kuma ya zamo mai bautan aljanu. In yi addu'a ya tashi ya ƙara gaba. Wanda kai wa addu'a ka ce ya dinga karanta Baƙara da Ali Imrana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tastati'u hal batala, ya ce da Baƙara da Ali Imrana matsafa ba sa iyawa da su. Shikenan a koya mutum ya ta karanta Baƙara da Ali Imrana, shikenan kai ma ka koma kasuwa ka ci gaba da abin da ya kamata. Wa alaikum assalam malam. Wani yana cewa mene? Eh, to za mu saki layin karatunmu.
In muka zo kan maganan, insha Allah za mu buɗe maudu'in sosai. Dan kar mu saki layin karatun, na dai yi ratse ne kawai. To, ya ce mun samu roƙon wasila ko? Fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi. Sai na ce ka kalmar la tanbaghi, in ka haɗa ta da kalmar Annabi Suleiman wa habli mulkan la yanbaghi, to shine zai baka ma'anan cewa wani matsayi ne na mutum ɗaya. Ka ji ma abin da har ya kawo maganan aljanu da muka yi kan kalmar la tanbaghi ne da Annabi ya roƙa. Ma'ana matsayin ba matsayi ba ne wanda mutum biyu za su iya ɗauka, na mutum ɗaya ne. An gane ma'anar la tanbaghi? To, illa li abdin min ibadillah. Wa arju an akuna ana hu, ina fatan na zamo ni ne shi. Faman sa'ala liyal wasilata hallat lahu shafa'a, duk wanda ya roƙa mun wasila, ceto na ta tabbata akan shi. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar, Allahu akbar, wa qala ahadukum, sai kai kuma mai sauraro kace Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah, kai ma kace ashhadu an la ilaha illa Allah. Thumma qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah, qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma qala hayya ala salah, sai kace la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala hayya ala al falah, sai kace la haula wala quwwata illa billah. Kaga ita ba a maimaita ta, domin cikan tauhidi shine ka miƙa wa Allah al'amurra. Ba an ce maka hayya ala sala ba, ka taho zuwa ga sallah, to maimakon ka ce ga mu nan zuwa, to ai ba yin ka ba ne, falala ce ta Allah. To sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. La haula ban da dabara, ko kuma la haula ba zan iya hawwalawa daga nan zuwa nan ba. Wala quwwata ban da ƙarfin da zan yi, illa billah, sai da falalar da Allah ya min. Allah ne har ya bani ikon yin musulunci. In aka ce hayya alal falah, shi ma haka. Saboda haka ladanai in sun zo kiran sallah su dinga faɗan ta'un ɗin hayya alal salati. Ta'un ɗin ai ha'un ne take zama ko? A ce hayya alal salah, a ji ha ɗin nan ta fito. Domin in ka ce hayya alal sala, in ka ce sala, to ku zo ku ƙone kenan. Ma'anar la yaslaha illa al-ashqa shine sala. Sala shine na ƙonewa. Yadda haka kar ka ce hayya ala sala, a'a, hayya ala sala, a ji ha'un ta fito, to sallah kenan. Amma in ka ce hayya ala sala ba ta'un, to ƙuna kenan. Shi kuma hayya ala falah, a ji ha ƙarama ta fito. In ka ce hayya alal falah da ha babba, ku zo mu nausa dawa, ka zama ra dawa. Alfalatu shine sahara, daji, alfalatu kenan. Alfalahu kuma da ha'un shine rabauta. To cewa aka hayya alal falah, ku zo mu rabauta, in ka faɗa da ha'un. Amma in ka faɗa da ha babba, hayya alal falah, ku zo mu dawa. An ce ai masallaci, ka ce ai dawa. To kaga duka duk sai a dinga kula, duka a gyaggyara. Nan ma sai a ce la haula wala quwwata illa billah. ثم قال الله أكبر الله أكبر، قال الله أكبر الله أكبر، ثم قال لا إله إلا الله، قال لا إله إلا الله من قلبه. Idan har zuci ka faɗi wannan, kowa ya tabbatar ga za a yi sallar isha'i ko in za a kira sallah, ka tabbatar ladan na yi kana maimaita waɗannan. In dai ka faɗa har zuci, dakhala aljanna, Annabi ya ce ka ma shiga aljanna. Allah ya ba mu iko. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u nidaa. To duk wanda aka yi kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tama, shine dai wasila din ko? Muna nan a uku kenan. To, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Kaga babu innaka la tukhliful mi'ad ko? To bai zo ba a hadisi. To hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Abu biyu ne muke faɗa ba shi a hadisi ko?
Kaga na farko muna ƙara wa darajatar rafi'a. To wa darajatar rafi'a kaga ba shi a hadisi. Sannan a ƙarshe muna ƙara innaka la tukhliful mi'ad ko? To shi ma bai zo a hadisi ba. Da haka idan aka zo ba za a ce wa darajatar rafi'a ba. In an yi magana ka ce duk da yake babu a hadisi, ai dai magana ce mai kyau. To in aka bar kowa ya ƙara maganar shi mai kyau, an san sanda za a gama kenan. To don haka sai kowa ya aje nashi, sai mu yi na annabi. Na annabin nan ya fi na kowa, sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya wannan, hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah, wa rawahu al-Bayhaqi fi Sunanihi al-Kubra, wa zada fi akhirih innaka la tukhlifu al-mi'ad. Amma wannan ƙarin bai inganta ba. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala man qala hina yasma'u al-adhan, wanda ya faɗa a yayin da yake jin ladan, a yayin da yake jin kiran sallah, sai ya ce, to kun ji mun ƙirga guda nawa ne? Uku. To sai da ladan ɗin ya ce la ilaha illallah, kai ma zaka ce la ilaha illallah ko? To ga wani kuma, sai kuma ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan. Wanda ya faɗi wannan, gafarallahu lahu zunubahu, Allah ya gafarta mai zunuban shi. Mun samu nawa? Mun samu huɗu kenan ko? To za mu dawo mu bita. Rawahu Muslim insha Allah, wa Tirmidhi wal lafz lahu wan Nasa'i, Ibn Majah wa Abu Dawud, wa lam yaqul zunubahu, wa qala Muslim ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, a riwayar al-Imam Muslim kenan, rahimahullah. Na'am, ya ce wa an Hilal bin Yasaf radiyallahu anhu annahu sami'a Muawiya. Ya ji Muawiya radiyallahu anhu yuhaddisu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man sami'a almu'azzina faqala misla ma yaqulu falahu mislu ajrihi. Wanda ya ji ladan na kiran sallah ya faɗa abin da yake faɗa, za a bashi lada irin na ladan. Rawahu Tabarani fil Kabir min riwayat Isma'il ibn Ayyash an al-Hijaziyyin, lakinna matnahu hasanun wa shawahiduhu kathira. Wa ruwiya an Maimunata radiyallahu anha. To in an ce warwiya, ai mun san matsayin shi ko bai inganta ba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama bayna saffir rijali wan nisa'i, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsakanin sahun maza da mata, wa qala ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, idza sami'tum adhana hadha al-habashi wa iqamatahu, idan kuka ji Bilal wannan bakin bawa yana yin kiran sallah ko iqama, fa qulna kama yaqulu, to ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi, fa inna lakunna bi kulli harfin alfa alfi daraja, domin duk harafi ɗaya daraja miliyan ne. Wannan dama mun ce warwuya ne ko bai inganta ba. Qala Umar radiyallahu anhu hadha lin nisa'i fama lir rijali. To wannan lada miliyan na mata ne, maza kuma fa qala bi ifani ya Umar, a maza kuma suna da miliyan 2. To kaga wannan bai inganta ba ko? Man amila salihan min zakarin aw unsa. Na'am. Yawa, wato to rabon gado kenan. Kawo ko shi lada na ibada, ai kaga ba rabon gado ba ne. Na'am. Yace rawahu Tabarani fil Kabir, ya ce wa fihi nakara, ya ce wannan hadisi ne munkari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام بلال ينادي. Muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Bilal ya miƙe yana kiran sallah. Falamma sakata, da yayin shiru, qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala misla ma qala hadha yaqinan dakhala aljanna. Kun ga abin da Bilal yake faɗa? To duk wanda ya faɗi abin da ya ji ladan na faɗa cikin yaƙini, to ɗan aljanna ne. Allahu akbar. Amin malam. Rawahu an-Nasa'i ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Al-Hakim ya ce wannan hadisi yana da madogara ingantacce.
Wa rawahu Abu Ya'la an Yazid ar-Riqashi an Anas bin Malik radiyallahu anhu, wa lafzuhu: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama arrasa dhata laylatin fa adhana Bilal. Wata rana ana tafiya da daddare, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ta'arisi. Ta'arisi shine matafiya a zamanin da idan aka yi sallar isha'i sai a fara tafiya. Gari ya yi sanyi, ƙasa sahara ta yi sanyi, sai a yi ta tafiya, a yi ta tafiya da daddaren nan. To in aka yi tafiya can, idan dare ya tsala, sai a yada zango a yi bacci, shine ta'arisi. To sai asuba kuma a tashi, sai ku ganku a wani wuri kawai ba rana. To in aka yi asuba kuma sai a ci gaba da yin tafiya har zuwa hantsi. To sai kuma a samu wuri a fake, dan da rana ba za a iya tafiya ba. To duka method ne na matafiya na zamanin da. To shine ta'arisi, baccin ƙarshen dare. To da yayi ta'arisi, fa adhana Bilal, Bilal ya miƙe ya kira sallah. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala misla maqalati, wanda ya faɗi irin abin da Bilal ya faɗi, wa shahida misla shahadati, ya shahada irin ta Bilal, falahul janna, yana da aljanna. Arrasa al musafir bi tashdid ar-ra'i idza nazala akhir al-layl liyastariha, shine ma'anan arrasa. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wai da akwai wani abu ne da nake kula. Wurin karanta hadisin, wurin ku an sanya Jabir bin Abdullahi, sai aka sa radiyallahu anhu. To in kun kula, hadisi na farko daga farkon babin, hadisi na biyu da aka ce an Abdullahi bin Amr bin al-As, sai aka ce radiyallahu an mene? Anhuma ba, saboda da Abdullahi da Amru ai sahabbai ne. To hadisi na uku Umar ne, hadisi na huɗu ai Jabir ne. Sai aka ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu mene? Anhuma, saboda shi ma Abdullahi ai sahabi ne, yayi shahada a yaƙin Uhudu. To nan wurin da aka ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, anhuma ya kamata a ce ai, saboda ai baban shi Abdullahi ai a yaƙin Uhudu yayi shahada, shi ma sahabi ne, radiyallahu anhuma ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, man qala hina yunadi munadi, wanda ya ji ladani ya kiran sallah sai ya ce, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati nafi'a. Kaga wannan wata riwaya ce da bata inganta ba. Salli ala Muhammadin warda anni ridan la sakata ba'dahu, istajaba Allahu lahu da'watahu. Rawahu Ahmad wa Tabarani fil Awsat wa fihi Ibn Lahi'a. Akwai wani mai riwaya sunan shi Ibn Lahi'a. Wasu suna yin kuskure su ce Ibnu Luhai'a, ba Luhai'a ba ne, sunan shi Abdullahi ibn Lahi'ata, Lahi'a. Wa sayati fi babid du'a bayna al-adhan wal iqama hadithu Abi Umama insha Allah. To muna nan dai, guda nawa muka samu? Huɗu aka samu har yanzu? Na ce biyar ne, a ina, huɗu aka samu. Mun samu huɗu, saura ɗaya. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma anna rajulan qala ya Rasulullah innal mu'azzinina yufdilunana. Wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, ladanai fa sun fi mu. Fa qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul kama yaquluna, to ka faɗi abin da ladanai suke faɗa. Fa idan tahaita, idan ka gama, fasal, to ka yi addu'a, shine na biyar ɗin. To ka yi addu'a, ka roƙi abin da kake so, shine na biyar ɗin. Tu'tahu, za a baka. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahih. In mun kai ƙarshen babin a lissafta mun daga farko. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu idza sami'a al-mu'azzinu, idan ladan, idan kana yaqulu ko anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu, na'am, Annabi ya kasance yana cewa idza sami'a al-mu'azzina, in yaji ladan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima salli ala Muhammadin wa a'tihi su'ulahu yawm al-qiyamah. Wannan lafazi shi ma bai inganta ba. Wa kana yusmi'uha man hawlahu wa yuhibbu an yaqulu mithla dhalika idza sami'u al-mu'azzina. Qala wa man qala mithla dhalika idza sami'a al-mu'azzina wajaba lahu shafa'atu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam yawm al-qiyamah. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wal Awsat wa lafzuhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza sami'a an-nida'a qala Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima salli ala 'abdika wa rasulika waj'alna fi shafa'atihi yawm al-qiyamah. Duk wannan lafazi ba su inganta ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qala hadha 'inda an-nida'i ja'alahu Allahu fi shafa'ati yawm al-qiyamah. Wa fi isnadihima, to kaji a cikin isnadin wa'annan ruwayoyi gaba ɗaya da akwai wani mutum mai suna Sadaqatu ibnu Abdullahi Samin. To shi wannan malami, malaman hadisi sun yi magana akan ruwayar shi ba ta da inganci. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوا الله لي الوسيلة فإنه لم يسألها لي عبد في الدنيا إلا كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة. Wannan hadisi ya gabata makamancin shi cewa duk wanda ya roƙawa annabi wasila, a ceto ya tabbata akan shi ko duk sun wuce. Wannan riwaya bata inganta ba, amma ingantattun riwayoyi akan haka sun tabbatar da haka. رواه الطبراني في الأوسط من رواية الوليد بن عبد الملك الحراني عن موسى بن أعين، والوليد مستقيم الحديث فيما رواه عن الثقات، وابن أعين ثقة مشهور. Yace akwai magana, amma dai wanda ya rawaici hadisin ya rawaita daga amintaccen mutum. Wa rawahu fil Kabir aidan wa lafzuhu. To kaga ga wani lafazi shi kuma irin dai wancan ne. Man qala man sami'a nidaa fa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ballighu darajata alwasilata indaka waj'alna fi shafa'ati yawm alqiyamati, wajabat lahu ash-shafa'atu. Wa fi Ishaq ibn Abdullah ibn Kaysan huwa layyin alhadisi. Sai hadisin ƙarshe kuma ingantacce. Wa ana Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza sami almu'azzina, in ya ji ladan, ya tashahhadu, yana tahiya, qala, yana cewa wa ana, wa ana. Maimakon ya maimaita sai ya ce, ashhadu an la ilaha illa, sai ya ce wa ana, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ce wa ana. Rawahu Abu Dawud wal lafz lahu wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahih al isnadi. To wannan babin a ainihin maimaita abin da ladan ya faɗa kenan. To sai tambaya. Muka ce abubuwa guda biyar ne ake buƙatar musulmi da yake sauraron kiran sallah ya yi ko? Na'am. Wa zai lissafta mana biyar ɗin? Amma ban zo da littafan kyauta ba. Bismillah kai, amma babu kyauta yau, ban zo da littafi ba. Na'am. Na farko, maimaitawa bayan ladan, duk abin da ladan ya faɗa ka faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Wurin hayya ala sala ya ce hayya la haula wala quwwata ko? Domin samu ɗaya. Sai na biyu. Na biyu, idan an gama kaman yayi tsallake, kayi tsallake, ina so ne a jere su a daidai. Na farko dai, na'am, ai na faɗa muku yadda yake, ba ku fahimta ba kenan, zan samu wanda ya fahimta. Na farko dai, duk abin da ladan ya faɗa za ka faɗa. To madalla, mun samu wannan. To daga nan fa ladan ya kai la ilaha illallah, to sai kai wa annabi salati, sai ce kayi tsallake. Dama na san duk wanda zai ansa in ba littafi a hannun shi, to in dai dama can ba ya haddace ba ne, to ba zai amsa ba. Yanzu kai da baka littafi, faɗa meye na bin. Ai kana fara kwatance na san ba za ka kai ba, dan shi littafi a karatu ne abin yake. To yau sai ka faɗa kawai in na'am ce masha Allah, dama na ce sai wanda ya haddace. To na farko, duk abin da ladan ya faɗa za ka faɗa. Idan ya ce, in ya gama kiran sallan ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah.
Kaga ba ka gama na farko ba kenan? Sai na biyu sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil Islami dina. Domin samu biyu kenan. Sai na uku mai sauƙin salatin Annabi ko kafa goma goma. To, a samu wani ya mana salatin Annabi mu ji. Malam, yi mana salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yi mana mu ji. Eh, yi mana salatin Annabi mana mu ji daɗi. Salatin Annabi ai daɗi gare shi. Na'am. Na'am. Da ka ce innaka hamidun majid. Na'am, ci gaba. A sai wa barik ala Muhammadin. To, na ɗan firgita ka ne, amma ka ɗauko daidai. Ne na fi so na ji ruwayan, wato a Bukhari da Muslim. Bukhari ya rawaito salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sahihin littafin shi, ya rawaici salati wurare kaman bakwai a cikin sahihin Bukhari. Amma duka wuraren nan guda bakwai, mabambantan wurare cikin Bukhari da aka rawaito salatin Annabi, duka salatin da ke cikin Bukhari siga biyu ne kawai. Shi ma Muslim ya rawaito salatin Annabi, amma da yake Muslim yana tara hadisi ne a babi guda, to ya kawo ruwayoyi mabambanta da hanyoyi daban-daban masu yawa. Amma shi ma siga biyu ɗin da Bukhari ya ruwaito su ne siga biyu ɗin da Muslim ya ruwaito. A Bukhari da Muslim ba wata siga na salati sai guda biyu ɗin nan. Akwai wa'ansu sigogin a wa'ansu littafan, amma a Bukhari da Muslim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sai ɗaya ruwayar, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ba Allahumma a na biyu, babu innaka Hamidum Majid a na farko, babu ala Ibrahim a na farko da na biyu, bambance bambance uku. An riƙe? To su ne in ka kalli ruwayoyin a cikin Bukhari da Muslim sai ka tara kusan ruwaya kusan 15. Amma dukkan su lafazi biyu ne kaɗai. Amma malamai sun rawaito ruwayoyi da dama, zaka ga Sheikh Nasiruddin Al-Albani yayi ƙoƙarin kawo lafazzan salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin sifar salatin Nabi a wurare daban-daban daban-daban daban-daban, ya ka kawo lafazza kai mabambanta a ciki. Amma wa'annan guda biyu ɗin da suka zo a Bukhari da Muslim sun fi kowanne inganci, musamman na azwajihi wa zurriyatihi ɗin nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Musamman wannan. To sai kuma na mai Allahumma guda biyu, mai innaka Hamidum Majid guda biyu, mai ala Ibrahim wa ali Ibrahim guda biyu, wanda babu azwajihi wa zurriyatihi a ciki. An gane? Wato salatin Annabi malam da daɗi yake malam. Sallallahu alaihi wa sallama. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kam aj'alu laka min salati? Addu'o'in da nake yi, wani percentage zan sa maka? Ya Rasulullahi, idan na sa maka rabin addu'ata, salati zan ta yi. Annabi ya ce yayi, amma in ka ƙara ya fiye maka. Ya ce to ya Rasulullahi, in sa maka 2/3 addu'a na duk salati ne, na 1/3 ne nawa addu'a. Annabi ya ce yayi, amma in ka ƙara ya fiye maka. Ya ce to ya Rasulullahi, aj'alu laka salati kullaha, duk addu'an da zan yi salati zan ta zuba wa Annabi. Annabi ya ce idan tukfa a hammuka wa tuqda hajatuka, kenan lalle buƙatunka za a biya maka, baƙin cikinka kuma za a yaye maka. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmanci sosai.
Ka zauna kai ta tayi, ba wani wanda zai baka adadi na bid'a. Wani ya zo ya ce maka wata bid'a kai kafa 100 ko kai kafa kaza, ba wanda ya aike shi. Ka yi iyakan abin da za ka yi, idan ka gaji ka kwanta kai bacci fi sabilillahi. A ƙaramakan lawo. To fa. Wato wannan tambaya ne cewa yaya za mu gane salatin ‘yan Kala Kato wanda bai yarda da hadisi ba? To kuma gashi Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima a suratul ahzabi. To yaya ɗan Kala Kato zai wa annabi salati kenan? Tunda shi ya ce bai yarda da hadisi ba. To yaya za a yi wa annabi salati? Ikon Allah. Kaga idan yayi za mu ce ina ya samo a Qur'ani. Sai dai ya haɗe-haɗe ko? Me ya haɗe-haɗe? Wani ne ya ja salatul fatihi, ya janyo salatul fatihi, aka ce kai yanzu salatul fatihi ɗin nan ina take a Qur'ani? Yace akwai ta a Qur'ani mana. Aka ce salatul fatihi lima ughliqa a Qur'ani? Yace akwai. Aka ce to kawo mata, kawo mu gani. Yace ka gani, Allahumma, Allah ya ce qul Allahumma malikal mulki salli ala sallu alaihi wa sallimu Muhammadin, ka gani, Muhammadin Rasulullah al-Fatihi inna fatahna laka fatahan mubina lima ughliqa wa gallaqatil abwaba. To ka gani, in dai ba irin wannan ne za a hada ba, amma da wa gallaqatil abwaba, to kaga ai ba magana. Shi yasa sunnan annabi malam ita ce zaman lafiya. A riƙe sunna malam. Wallahi inda a ce azkar ɗin da annabi yayi, waye yi su duka? Waye ya kamo annabi a zikiri? To ba mu gama na annabi ba. Alan a riƙe sunna ai ta tayi, ba wani adadi, kayi kayi in gaji kai bacci. Allah ba da lada. To ban manta ba, na tsaya a na uku. An maimaita, an yi wa ana ashhadu an la ilaha illallah zuwa raditu billahi rabban zuwa ƙarshe. An yi wa annabi salati. Saura mene? Saura wasila ko? Allahumma rabba hazihi da'wa. To daga nan kuma saura mene? Saura addu'a. Shine nawa? Shine na biyar. To wayannan abubuwa guda biyar, idan ladan Malam Abdurrahman ya kira mana sallan nan na isha'i, kowa ya tabbatar yayi. Eh, a dinga yin su, a dinga yi. Yanzu ne muke buƙata a ƙasar nan in banda addu'a? Mu ta faɗa wa Allah abubuwan da suka dame mu, mu ta faɗa wa Allah, Allah ya yaye mana. Insha Allah za mu tsaya nan sai sati mai zuwa mu tashi a targhibu fil iqamati ko? Akwai tambayoyi guda biyu nake tsammani. Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma sai a ɗebe su a kai sun sa
Na'am.
Wannan ke shi ya gani ya ranka mai to saboda haka aka faɗakar da mutane.
Na'am.
Gaskiya matsalan tana yawa.
Na'am.
Sannan mu ma nan unguwa.
Na'am.
In dai ka kai ƙarfe 10:30 zuwa 11.
Na'am.
Za ka muka ci Za ka ga wasu 'yan iska wanda suke dai tsirara tsirara suna nan a gefe.
Na'am. Na'am.
Masu hijabi da niƙabi ma suna da suna jira zuwa
Inna lillahi wa inna ilaihi
Gaskiya matsala ce. Wannan ma kawai ya isa. Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ina mutane Allah ya sa waɗansu su faɗaka.
Na'am. To na farko kafin mu karanta tambayoyi da akwai tambayi da imam ya ce a yi ga iyaye. Tambihi ga iyaye. A sanya idanu akan tarbiyyan 'ya'ya mata. Ka san ina ne 'yarka take zuwa, duk wani movement ɗinta ka dinga watching ɗinta yadda ya kamata. Duk wani motsi da 'yarka za ta yi ka dinga sanya ido. Kar ka yadda kana tarbiyya wani kuma yana lalatawa. Ya ce da akwai halaye da aka yi ta samu, incidences da suka faru na inda ake samun 'ya'yanmu suna sanya niƙabi ko face mask suna zuwa hotel ko wuraren da bai dace ba, ko kuma suna tsayawa a waƴansu layuka. Duka irin waƴannan abubuwa wato abu ne na tashin hankali, wanda kamar yadda imam ya ce wannan kaɗai zai iya janyo mana musibun da ake ciki a yanzu ɗin nan da aka ga sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Ce to lalle iyaye su sanya idanu. Idan Allah ya baka 'ya mace, To Allah ya baka hanyar shiga aljanna, kuma idan kai wasa sheɗan ba zai bari ba. Shi ɗa namiji ina ruwanka da shi? Gardi ne kawai yayi gaba. Amma kaga ƴa mace, wato shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin ƴaƴa mata biyu ko ƴan uwan shi mata biyu, da ni da shi a aljanna haka muke. Saboda muhimmancin kula da ƴaƴa mata. Shi ko namiji yana balaga shi kenan ya ƙara gaba. Amma ita mace, wato in ana so a ci zarafinka sai a taɓa wata mace makusanciyarka. To ai ko ka gani hankalin mutum zai tashi. Allah ya tsare mana iyalanmu, ya tsare mana ƴaƴanmu, ya tsare mana ƴan uwanmu, ya tsare matan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Lalle a sa ido. Da akwai misalai da liman ya faɗa, amma ni ya faɗa wa misalan, ku ba zan iya faɗa muku ba, dan kan na ba da address. Assalamu alaikum, ko ba haka ba ne? Assalamu alaikum, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da ni da ku baki ɗaya. Musamman limamin mu Chief Imam Muhammad Suleiman, Allah ya ƙara mai lafiya da imani a shekara 50 masu zuwa. Amin, amin. Ku ce amin sosai. Ya malam. In na rasu kai min sallah. In na rasu sai kai min sallah, ka tabbatar ka kai ni tukunna.
Sai da tsohon nan wanda ake kama shi kenan ana
Idan ka kai ni sannan sai ku dawo. Na'am. Ya ce tambaya ta dangane da ikirarin da menene, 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 menene yayi, ba ma son magana ne yanayin aiki na, duk abin da ya shafi siyasa ba na magana a kai. Duk wani abin da ya shafi wani rikicin ƙasa da ƙasa ba na yi. Inda a ce ba na alƙalanci da kuka gani nan, ina da rigima da yawa da kuka gani. Na iya rigima, amma sai Allah ya ɗaure ni da alƙalanci. Wallahi malam, ba dan alƙalanci ba. To, mun gode wa Allah. Don haka wannan tambaya shi wanda ya yi ta ya san me ya rubuta, ba da ni ba, ta zauna a nan. Yawwa. Assalamu alaikum. Tambaya ta biyu, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka da ni da ku baki ɗaya. Ya ce a kwanan baya an yi karatu akan zakka. Tambaya a nan shine, idan mutum ya keɓe wata ɗaya daga cikin watannin musulunci a duk shekara shine watansa na zakka, bayan shekaru 30 shi ma zai biya zakkar shekara ɗaya? A'a, abin da ne magana a kai shine shekaru na kalanda wacce ake cewa Gregorian calendar, ita ce kalanda ta solar system. Solar shine tafiyar rana ko? To a kalanda ta solar system ana samun kwana 300 ne da 65 ko da 66 ko? Ba haka ba ne? To a tafiya a kalanda ta lunar calendar shine muke cewa tafiyan wata kenan. Tafiyan kalandan mu ta hijiriya. Ita kuma a shekara ana samun kwana 300 ne da 54 ake samu. Wannan da 54, wannan da 65 ko da sittin da nawa? Da shida, 65, 66. Wannan kuma 354. To wa'annan bambancin kwanaki 12 ɗin da ake samu a duk shekara, ana samun bambancin kwanaki 12 ko? Kaga a shekara 10 za a samu bambancin nawa? Kwanaki 120, wata nawa kenan? Wata 4. A shekara 30 za a samu bambancin wata nawa kenan? Wata 12 kenan ko shekara. Shine duk shekara 33 a tafiyan rana, to a tafiyan wata shekara 34 ne. Shine na ce idan mutum zai yi ƙirgan zakka duk shekara da solar calendar, Gregorian calendar, to in ya zakkan shekara 34 ana bin shi bashin shekara ɗaya fa. To kuma sai wani ya tambaya ya ce, to in yi da hijiriya ita ma ana bin shekara ɗaya? Ya ce to wannan bai fahimci karatun ba kenan. Ai muna magana ne akan ana amfani ne da hijiriya. Ana cewa kar kai amfani da Gregorian calendar wurin fidda zakka, kai amfani ne da hijiriya, shine zai dinga baka shekara daidai. Ita ta solar system duk shekara tana fa ƙara maka kwana 12 fa. To in suka yi yawa sai ka ga tafiya ta tafiya. In aka ce mutum shekaran shi 100 a abin nan a ƙirga na miladiya, Gregorian calendar, kaga a hijiri calendar shekaran shi 103 ne zuwa 104. An na ce shine Allah ya ce wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina. To salasa mi'atin sinina da solar system kenan, wazdadu tis'an da lunar system kenan, shine bambancin. Don haka in mutum yana fidda zakka da kalanda hijiriya, lafiya lau, babu wani mushkila insha Allah ta'ala. Nan za mu tsaya, inda muka karanta daidai, lokaci ya tafi sosai gaskiya. To tambaya ɗaya. Na'am. Sai ka samu guda ɗaya. Tambayar shi shine, tunda an ce in an kira sallah a dinga amsawa, to unguwarmu akwai masallatai sun kai nawa? To kowanne sai na amsa? A'a, sai ka samu ɗaya lafiyayye ka amsa. Sallan asubahi ma sai ga kiran farko wani yayi ƙarfe 4, wani 4:15. In ka samu guda ɗaya ka amsa, sauran sai ka bari wani ya amsa maka. Sallan asuba ma in ka samu guda ɗaya ka amsa, sauran ka bari wasu sa amsa. Sai abu ɗaya ne, sai abu ɗaya nake kiran a ƴan uwana limaman juma'a. Ranan juma'a, wato cikin magana guda biyu waɗanda suka fi inganci cikin zantuttuka guda 40 da al'imamu Suyuti ya kawo cikin Tanwirul Hawaliki kan yaushe ne sa'atul ijaba, magana biyu suka fi inganci. Akwai na farko, daga sanda liman ya hau kan mimbari ɗin nan ya ce assalamu alaikum zuwa sanda zai assalamu alaikum daga sallan juma'a, a ɗan tsakanin nan ne ake samun sa'atul ijaba. Wuri na biyu shine dab da sallan magariba, sa'an ƙarshe kafin magariba. To na ranan juma'a, na sanda liman ya hau kan mimbari, ai a wuri biyu ne zaka iya addu'a. Da ya zo ya hau mimbari ya ce assalamu alaikum ya zauna, ladan zai taɓa lasifika ya fara kiran sallah ko? To in kun kula so da yawa ana gama kiran sallah liman zai ce innal hamdalillah, shi kanshi bai roƙi wasilar ba, bare ma mu ya roƙa. A shi ladan ai kawai bashi a tashar unguwar sarki. Ai shi ladan ba, wato shi ba, wato kamata yayi liman idan aka gama kiran sallan sai ya wa'annan abubuwan, ya amsa kiran sallan, ya yi wa ana ashhadu raditu billahi, ya yi salatin annabi, ya roƙi wasila, ya roƙi buƙatar shi, kuma ma mu dukkan wurga naku. To sai ya fara huɗuba. Idan aka zo tsakanin huɗuba da huɗuba, ba nassi akan ana addu'a tsakanin. Al-Imam al-Bukhari ma cikin Sahih al-Bukhari cewa yayi as-sukut babun as-sukutu bainal khutbataini. Haka Bukhari ya ce shiru za a yi. To shikenan in an gama huɗuban ya ce qumu ila salatikum yarhamukumullah. To a nan ma mutum in yana da addu'an da zai yi daga nan har cikin sujadan da za a yi, har cikin tahiyya ana assalamu alaikum. Akwai sa'atul juma'a daga wannan huɗuban, daga hawan liman mimbari zuwa sallamewa. To kun ga wuraren da za ka yi addu'a shine bayan kiran sallah kafin ya fara huɗuba, in liman yana tsayawa shi ma ya yi addu'an, sannan kuma sai cikin sallan, cikin sujada, cikin tahiyya. To shi ma wannan ɗin wata dama ce wacce sau da yawa kuma ba a samu. To a yi ƙoƙari dai a samu abin da za a iya yi, mu yawaita ambaton Allah, mu riƙe sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mu yawaita wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.